Sauraron mu a wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci mai albarka, tare da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka saba kawo muku shirinmu a kowane irin lokaci, to yau ma ga mu da wani cikakken shiri game da fitaccen mawaƙin nan, wato ƙayataccen mawaƙi Nura M Inuwa. A cikin waƙarsa wacce ya wallafa ta 2026, wacce dududu wannan waƙar bata wuce wata ɗaya da sakinta ba, ko kuma in ce sati 3. Amma dai mai sauraro, idan kana buƙatar wannan waƙa ta musamman wacce shahararren mawaƙi ya wallafa a wannan shekara mai suna Badiya. Badiya waƙa ce ta musamman, kamar yadda muka saba gaya muku cewar fitattun mawaƙa sun fara sakin waƙoƙi. To yanzu haka Nura M Inuwa ya saki wannan waƙa tuntuni domin ƙayata wato dukkanin waƙoƙin da yake shirin fitarwa. To mai sauraro, ya shirya abubuwan ban mamaki a cikin wannan waƙa, saboda haka ka saurari wannan waƙa ta musamman domin jin sabon salon da wannan shahararren mawaƙi ya koma yi a cikin salon waƙoƙinsa na musamman. Kada ku manta kuna tare da Yaren Hausa. Yaren Hausa ta musamman ta kasance a kowane irin lokaci cikin zafi, wato zafin nama, domin ganin ta kawo muku shirye-shirye na musamman, kuma ta ɗau jimirin ƙwaƙulo muku dukkanin wasu rahotanni game da mawaƙa da kuma dukkanin waƙoƙin da suka yi releasing a kowane irin lokaci. Kada ku manta, wannan waƙa ta riga da ta fita. Domin farin cikin ku, ku danna mana like a cikin wannan bidiyo na mai albarka, sannan ku danna mana sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku shirinmu a kowane irin lokaci. Masu sauraro, kada ku manta, idan wannan shine farkon kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa, yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Kada ku manta, Nura M Inuwa ba a nan ya tsaya ba wajen suburbuɗo muku waƙoƙi na musamman. Yana nan yana kawo muku waƙoƙi irin na biki ko suna ko kuma na siyasa. Kai, idan kana buƙatar waƙa wacce za a yi maka a waƙe maka budurwarka ko kuma a waƙe ka kai da ita, to Nura M Inuwa zai iya rangaɗa muku waƙa domin ku shaƙata da ita a kowane irin lokaci. Kada ku manta, idan kuna buƙatar complete ɗin wannan waƙa ta Badiya, za ku iya rubuta Nura M Inuwa ko kuma ku sa Badiya Nura M Inuwa Music. Za ku samu wannan waƙa complete ɗinta ba tare da ɓata lokaci ba. Fatan mu ku kasance da wannan tasha a kowane lokaci. Ku daure ku dinga yi mana subscribing, sannan ku dinga yi mana sharing da comment domin tabbatar da ra'ayoyinku game da wannan tasha tamu a kowane lokaci. Za ku dinga aje mana comment. Kada ku manta, masoya wannan tasha tamu mai albarka, mu gudu tare mu tsira tare. Saboda haka kada ku manta ku dinga yi mana sharing a kowane lokaci domin samun fitattun shirye-shiryenmu a kowane irin lokaci. Kada ku manta, Nura M Inuwa naku ne a kowane irin lokaci, domin Nura M Inuwa fa na musamman ne kamar yadda na yi muku bayani a baya. Saboda haka dukkanin waƙoƙin da zai saki a wannan shekara ya shirya su tsaf. Saboda haka ku zauna cikin shiri domin samun ƙayatattun waƙoƙin da wannan mawaƙi yake shirin saki muku su a wannan zamani. Fatanmu dai ku kasance cikin shiri domin samun rahusa ta musamman. Kallo kyauta, sauraro kyauta. Saboda ka dage da zama a cikin wannan tasha domin samun waƙoƙi na musamman.